Ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da ganin wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, ainihin 16 ne ko 15, 15 ga watan ainihin Zulhaj, hijira 1445. Ya rage kenan wannan shekara saura sati 2 ta ƙare ko sati 2 da kwana 1. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, abubuwan da muka gabatar cikin wannan shekara masu kyau, Allah shi karɓa mana, ya ninninka mana ladan. Abin da muka gabatar kuma na laifi, Allah ka yafe mana. Da wanda muka nemi gafara da wanda ba mu sani ba, duka Allah ka yafe mana. Bayan haka, ya ku yan uwa, bana huɗuba tana da yawa. Sai dai za mu ɗan fassara abin da ya sauƙaƙa don gabatar da sallah wadda ke gabanmu. Wato tana magana ne akan wato riƙon amana da kuma cika alƙawari. Wayannan abubuwa ne wanda suke masu girma, a ko'ina suna da kyau a tunatar da musulmi a kansu. Allah ya ba mu ikon riƙe amana, ya ba mu ikon cika alƙawura wanda suke tsakaninmu da tsakanin Ubangijinmu, da kuma alƙawuran da suke tsakaninmu da sauran 'yan uwanmu mutane. Godiya ta tabbata ga Allah wanda yake shi ne mafi kyawun wato abin nan halitta, shi ya fi kowa iya halitta. Domin shi abin da ya halitta shi ke tabbata. Amma sauran mutane duk abin da za su ƙirƙira ba zai tabbata ba, rushewa zai yi. Duba yadda ake canji ko wurin teloli da wurin masu sai da sauran abubuwa. Kaga an shirya ga shi nan kamar ka ce wace ce wannan, ce ni ce. Amma zuwa wani lokaci suka mutu babu, saboda wato sun kwaikwayi Allah ne, alhali kuma Allah ya fi ƙarfinsu. Da haka yake wato godiya ta tabbata ga Allah mafi kyawun halitta, kuma shi ne mai taimakon masu jin tsoronsa. Allah ka sanya mu cikin masu jin tsoron shi. Kuma shi ne majibincin salihai. Allah ka sanya mu daga cikin salihai. Kuma shi ne wanda yake riƙe da wato makwarkwaɗan wato dukkan mutane ko dukkan halitta baki ɗaya. Muna shaidawa lallai babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya, kuma ba shi da mata, kuma ba shi da mataimaki, kuma ba shi da ɗa. Shi kaɗai yake. Muna shaidawa cewa lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abduhu, bawansa ne, wa rasuluhu, kuma manzonsa. Na Allah ya zo bil huda, da shari'a da rahama, tsira da aminci Allah tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar ƙarewar duniya da kuma gushewar sammai da ƙasai. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa, ya ku bayin Allah, ina muku wasiya da ni kaina gaba ɗayan mu da mu ji tsoron Allah mai tsarki da ɗaukaka, mu nisanci yaudara da rashin cika alƙawari. Lallai alƙawari ya kasance tsakanin, wato tsakanin mu da mu ne, ko kuma tsakanin mu da Ubangijinmu. Lallai cika alƙawari ya kasance abin tambaya. Alƙawarin nan tsakanin mu ne da Ubangijinmu ko kuma tsakanin mu da mutane ‘yan uwanmu? Lallai Allah da kansa ya ce dai alƙawari ya kasance abin tambaya ne. Allah ka sauke. Za a ga mutane yanzu sai mutum ya alƙawari ya san ba zai cika ba, amma sai ya ɗauki alƙawari don yaudari abokin magana. Allah ya sauke. Lallai Allah zai tambayi bayansa game da alƙawuransu a ranar alƙiyama, ranar da mutum zai tuna abin da ya aikata a cikin wannan duniya, kuma gashi ba halin komawa a gyara. Allah ka shirya da mu. Na alkhairi ko na sharri ne, duk abin da mutum ya yi zai gani kuma za a saka mai da shi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa ku cika alƙawari, lallai alƙawari ya kasance abin tambaya. Saboda ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, ku ji tsoron wato abin nan, ku kaurace ma saba alƙawari, ku ji tsoron azabar Allah ranar alkiyama wanda ya yi tattalin daga masu saba alƙawari. Kar ku bi son zuciyarku, wato kuna ɓata, kuna saba alƙawari, ba ku damu ba, bayan kuma Allah ya riga ya bayyana muku Cewa cika alkawari gaskiya ne kuma wajibi ne. A cikin littafinsa da sunnonin manzansa an kawo ayoyi da hadisai masu yawa waɗanda suka yi umarni da cika alkawari, wanda yake alkawarin nan tsakaninmu ne da Allah ko kuma tsakaninmu da mutane ɗan uwanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin littafinsa cewa ya yi mana umarni da ainihin wato biyayya a gare shi da jin tsoronsa, sannan da kuma wato aikata, wato yin aiki da abin da ya sauka mana da shi, da kuma wato abin da ya yi mana hani da shi, mu hannu a kan shi, mu nisanci, wato mu nisanci saɓa mashi, kuma mu nisanci manya-manyan zunubai daga cikin zunuban. Dan idan mun nisanci manya-manyan zunubai, shi kuma ya alƙawari zai gafarta mana, wato zai gafarta mana ƙanana-ƙanana daga cikin zunubai, kuma ya shigar da mu aljanna ta ni'ima. Allah ka shigar da mu aljanna ta ni'ima. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa idan kun nisanci alkaba'ir, in kun nisanci manya-manyan zunubai, ma tunhauna anhu, wanda muka yi muku hani a kan shi, nukaffir ankum sayyi'atikum, sai mu kankare muku ƙanana ƙananan zunubanku, wa nudkhilkum mudkhalan karima, shigar da ku mashiga mai girma, ita ce aljanna. Allah ka dace da mu. Ya ku bayin Allah, ku kiyaye akan dokokin Allah, kar ku ƙetare iyakar Allah. Lallai yana daga cikin kiyaye dokokin Allah cika alkawari. Cika alkawari, lallai ku sani, wato duk wanda ya ƙetare dokokin Allah wajen rashin cika alkawari, hakika ya zalunci kanshi, kuma zalunci duhu ne ranar alkiyama. Ya ku bayin Allah, ku cika da alkawari. Lallai wato alkawari ya kasance abin tambaya ne tsakaninku da tsakanin 'yan uwanku. Kuma ku kiyaye duk abin da kuka yi alkawari da shi a tsakaninku na alkawura, dukiya ne ko kuma kadarori, ko kuma wato alkawari ne wajen aiki, wato daga cikin aikace-aikacen da kuke yi, aikin nan na hukuma ne, an ce a zo ƙarfe 8, ba ka zo ba sai 10, wataran ma ka ƙi zuwa, ko kuma aikin nan na sharika ne, wato ainihin kamfani ne kuka haɗa kuka gina, amma sai kai ka ƙi zuwa sai lokacin da ka ga dama, kuma kana son an tashi rabo a raba a baka daidai jarinka, to wannan shi ma duk laifi ne. Ya kamata da aikin gwamnati da aikin kamfani na ƙungiyoyi, tsakanin mu da mu, tsakanin mu da 'yan uwanmu, wato mu riƙa yin sammako. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a, ya ce, "Allahumma barik fi bukur ummati." Ya Allah, ka sanya albarka a cikin sammakon ya, wato abin nan al'umma ta. Manzon Allah ya mana wannan addu'a, ya za a yi kuma riƙa wasa da ainihin cika alƙawari wajen wato aiki, a ce ga lokaci mutum ya ƙi zuwa, ya ƙi zuwa. Ya kamata mu riƙa yin sammako ne zuwa wurin aikinmu a cikin lokaci da aka ƙayyade, kuma wato mu zamanto mu tabbata makan am, ya zamanto mun tabbata a wurin aiki ɗin hatta ya cimma lokaci, har sai lokaci ya tashi ya cika. Za a ga mutane ba lokaci ba a tashi ba, amma shi mutum kawai wai ya zo, ko ya zo ya ɗan sa hannu ya rubuta sunan shi, ya zo, Allah sauke, ya zo, kuma bai tashi ba sai lokacin da aka tashi. Alhali kuma kawai dai kowa ya rubuta sunan shi. Kar ku riƙa yin ha'inci, kar ku ha'inci Allah da manzonsa. In kun yi haka, sai ku zama kun ha'inci amanoninku, alhali kuna sani. Domin mutum da abin da ya san ba zai so a yi mashi ba, to shi ma kar ya ma wani. Saboda haka, 'yan uwa, wato abubuwan suna da yawa, sai dai muna fatan abin da aka samu sai a haƙuri da shi, wayanda suka ji abin da aka ce da larabci duka sai mu ƙoƙari mu kiyaye. Allah ya ba mu ikon kiyaye dokokinsa, ya gafarta mana kurakuranmu, shirye da mu, shirye mana da zuri'armu bisa hanyar su madaidaiciya. Ba mu taƙaita a nan, nan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa astaghfirullah li wa lakum. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.